وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiya mun fara jin ɗaya daga ciki ko wasu daga cikin shubuhohi. Muna kan bayanin shubuhar da take bayanin cewa ai su wato wasu mutane suna da kyau a aƙida, amma kuma a sha'anin manhaji ne ba su da kyau, don haka ba su da matsala. Malam ya nuna mana amsoshi guda biyar a baya, yau za mu tashi na shida akan ɓata wannan shubuha, cewa duk da suna ƙungiya kaza, suna kuma cewa su salafawa ne, suna kaza, suna da aƙida mai kyau kamar yadda suke faɗi, amma dai manhajinsu ne ba kyau. Wannan yana nuna dai ba su da matsala. Malam ya ce wannan ba daidai ba ne. Za mu tashi a sadisu na shida. Annal ilaja li hadha للتفرق والاختلاف واضح بين لمن أراده. Lallai in ana neman waraka ko magani ga wannan saɓani da ake yi da rarrabuwa ɗinnan, abu ne a bayyane ga wanda yake son ya ga maganin. وقد بينه لنا رسولنا الكريم عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Manzon mu tsira da aminci su tabbata a gare shi ya riga ya mana bayanin shi, mun ji shi a baya. Za mu rabu kashi 73, duka wuta banda guda ɗaya, ita ce wacce take kan abin da annabi yake kai a wannan rana da sahabbai, a kowane babi irin na annabi da sahabbai. Allah samu dace da wannan. Qala Shaykh Salih al-Fawzan, Sheikh Salih al-Fawzan yake cewa ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam akhbarana wa bayyana lana kaifa na'mal. Manzo Allah ya mana bayani ya zami. Ma taraka shay'an yufarriqu ummatahu yuqarribu ummatahu ila Allah illa wa bayyanahu. Manzon Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi bai bar wani abu wanda zai kusantar da al'umman shi zuwa ga Allah ba face sai yi bayanin shi. Wa ma taraka shay'an yab'uduhum min Allah illa wa bayyanahu. Bai bar wani abu wanda yake yab'uduhum, yana nisanta su daga Allah ba, sai yayi bayani alaihi salatu wassalam, da kusanto su da Allah da nisancin su ga Allah. Manzo Allah ya yi mana bayani. Don haka a dai cikin addini bai faɗa abu ba, to wannan abin dama ba addini ba ne. ومن ذلك هذه المسألة قال صلى الله عليه وآله وسلم فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Daga ciki abubuwan da ya faɗa ya mana bayani akwai wannan mas'alar da muke kai yanzu, inda yake cewa duk wanda ya rayu daga cikinku zai ga saɓani mai yawa, saɓani a komai zai gani a cikin addini. Lakin ma huwa al-ilaju inda hudusi zalika, menene magani a lokacin da wannan abin ya faru? Qala fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Sai ya ce to ku fariki sunnata, shine maganin.
Ku riƙi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mai son fita daga ruɗani, mai son fita daga saɓani, ya kama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kama wani mai hikima, wani mai zance, wata jama'a, wata ƙungiya, ba shi ba ne zai fitar da shi, har sai sunnan Annabi ya kama. Kuma da sunnan kalifofi masu shiryarwa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar, Usman, Ali. Tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajiz. Ku riƙe su da hannu kankan, sannan ku riƙe su ma da jikinku kankan, har da haƙorinku ku riƙe su, kar su fita. Wato ibara ce ga cewa ta kowane wasila da za ka iya riƙewa, kar ka kubce, kar ya kubce maka ka fayi. Domin kana kubcewa ko yana kubcewa sai faɗowa, sai kashe kanka. Ka riƙe su kankan, ka riƙe su, domin ƙalubale yau da ke fuskantar duk wanda ya ce zai riƙe sunna, ƙalubale ne a bayyane. Wasu ma daga cikin matasa haƙura suke yi da sunna saboda ƙalubalen ya musu nauyi. Wa iyyakum wa muhdathatul umur, to riƙe su bai wadatarwa. Wannan salo ne na manzo Allah sallallahu alaihi. In aka ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah, in aka ce la ilaha, an kore duk wani abun bauta, sai aka yi isbati kuma sai Allah. To hatta ga bid'a, an ce riƙe sunna, sai aka ce kuma ka nisanci bid'a. Baya yiwuwa su haɗu. Diddani la yajtami'ani. A lokaci guda kana nisantan bid'a kuma kana aikata bid'a, ba zai yiwu ba. Ka nisance su ne gaba ɗayansu. Wa iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Dan dukkan abin da aka kirkire shi wanda bai daga cikin abin da musulmin farko suka zo mana da shi, suka koyar da shi a cikin addini, a babin addini, bid'a ne wannan abu. Sannan wa kullu bid'atin dalala, wa kullu bid'atin dalala. Dukkan wata bid'a da ka sani bata ce, dukkan bid'a bata ce. Kama fi hadisul Irbad bin Sariya, وقد تقدم تخريجه a baya. Fa hadhihi aljama'at, to waɗannan jama'o'i, ƙungiyoyi da ake ta kafawa, wannan za ta kawar ta kaza, ta zo da kaza, wannan za ta zo ta daidaita kaza, wannan za ta zo ta miƙar da kaza, wannan za ta zo ta samu haka nan dai, duk za ku ga jama'o'i, ƙungiyoyi daban-daban cikin addini a yau. Fa hadhihi aljama'at man kana minha ala hadi rasul sallallahu alaihi wasallam was sahaba, wacce ta kasance akan shiryan manzon Allah da sahabai, zai ma yiwu? Zai yiwu ku kuka zauna kuka yi taro da ranan da kuka yi taro kuka kafa abu kuka yi mishi suna ya zama kuma akan shiryan manzon Allah? Kula da kyau da siyaƙin malam. Wacce ta kasance, hannunka mai sanda yake mana, wacce ta kasance akan shiryan manzon Allah. Shiryan manzon Allah kafa kafan ƙungiya ya riƙa yi? Ba wa'azi ne kawai yake yi ba na irshadi? To wacce ta kasance akan shiryan manzon Allah wa hadis sahaba, da shiryan sahabbai, su sahabbai ma wa'azi kawai suke ba na kira akan koyarwan annabinsu, waye ya kafa wata ƙungiya cikin su? Wa khususan al-khulafa ar-rashidin, kai musamman ma kalifofi shiryayyu ɗin nan, ka zama akan shiryansu. Wal qurunil mufaddala, ka zamo cikin karnin nan wanda aka fifita shi, wato karni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum, ka kasance cikin waɗannan mubashi ma shekara 300 bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko daga aiko Annabi sallallahu alaihi. To in muka ɗauka wannan zamani dukka za mu ga duk babu kafa-kafen ƙungiya, ba a kakkafa su ba. To kenan tuntanan ka faɗi in ka kafa ƙungiya kuma ka ce wai shiryansu za ka bi, domin baya daga cikin koyarwansu. Fa ayyu jama'atin ala hadha manhaj fa nahnu ma'a hadhihi al-jama'a. Ko ma wace jama'a ce take kan wannan manhaji muna tare da ita. To su nawa ne? Ƙwara ɗaya ce rak, kuma ita ba kafa ta aka yi ba.
Ba wani ya yi ta ba, ba ta da wani shugaba sai dai manzon nan sallallahu alaihi wasallama shi kadai. Don haka hannunka mai sanda ne, ya riga ya gama gaya mana sako. Duk jama'ar da take kan wannan muna tare da ita, nan tasibu ilaiha, za mu ce mu ‘'ya'yanta ne, wa na'amal ma'aha, mi aiki tare da ita. Amma wa ma khalafa hadiyar rasul sallallahu alaihi wasallama, in ku muka samu wata jama'a ta saba ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, natajannabuhu wa in kana yatasamma jama'atul islamiyya, za mu nisanci wannan jama'a ko da ku sunan da taimakanta wai jama'ar musulunci, ko taimakanta suna sunna ko musulunci ko imani ko 'yan aljanna, kowane suna taimakanta, za mu nisance ta. Wannan shine manhajin Ahlus sunnati wal jama'a kan sha'anin firak da ƙungiyoyin nan. Ka sami wai salafi kuma yana wata ƙungiya, abin da ban mamaki. Al'ibratu laysat bil asma, al'ibratu bil haqa'iq. Ba wai sunaye ne yake yaudaran mu ba fa, da shi ake awo ake kula ba, ana kula ne ana awo da haƙiƙa. To kun kafa ƙungiya kun ce ku sunna, amma a haka kuma a sha'ira kuke tallatawa. A cikinku ba ku faɗi, ba ku yi faɗa da 'yan asha'iran cikinku ba. Kun kafa ƙungiya kun ce sunna, amma kuma a cikin wannan ƙungiyar ana yi ma waɗansu sunayen Allah da siffofin shi tawile-tawile, ko da ma ba san asha'iran ba to suna da tawile kuma ba a gyara ba. Sannan akwai bidiyoyi cikin masallatai, an zamar da su sunna, an yi wa'azi a gyara, an ƙi a gyara. Sannan akwai waɗansu harakiyun, manhajin harakan nan, an ce su daina, an ce ana taɓa 'yan ƙungiya. To wannan manhajinta ne muke magana kai, ba ɗaiɗaikun mutanenta ba, manhajinta muke magana kai, cewa wannan manhajinta ya saba ma shiryan manzon Allah sallama da sahabbai. Amma al-asma'u faqad takunu dakhma, zai yi ka ji wani suna mai ƙwari, mai nauyi, mai kyau an laƙaba ma wata ƙungiya, walakin na jaufa laisa fiha.